Ayyukan samar da wutar lantarki na sama da naira tiriliyan 2 ne gwamnatin tarayya ta bayar a faɗin Najeriya, amma har yanzu kamar an shuka dusa ba su fara aiki ba. Matsalolin sun dabaibaye ɓangaren wutar lantarki a Najeriya na tsawon shekaru, kuma bisa alamu matakan da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na shekaru tana aiwatarwa domin magance su sun kasa sharewa 'yan ƙasar hawaye. Masana dai sun yi imanin cewa muddin aka samu tsayayyar wutar lantarki a Najeriya mai yawan al'umma miliyan 230, ƙasar za ta samu ci gaba ta ɓangaren masana'antu da samar da ayyukan yi ga 'yan ƙasar. A halin yanzu, ƙarfin wutar lantarkin Najeriya megawatt 4,500 ne, duk da cewa akwai ayyuka daban-daban na sama da naira tiriliyan 2 da gwamnatin ƙasar ta bayar na gyaran wutar, wanda kuma har yanzu haƙanta bai cimma ruwa ba. Kan wannan batun ne dai muka zanta da masani akan abin da ya shafi makamashi da dangoginsa, wato Amanallahi Ahmad Muhammad, wanda ya mana ƙarin bayani game da batun.
Ka san sha'anin ƙasarmu, sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai kuma kai ta addu'a, kuma abu ƙasar da addu'a, saboda in ka ga yadda al'amuran ƙasar nan suke tafiya, to sai dai ka ce ma sai dai kawai ƙarfin imani ka ce to wata rana Allah zai ceci ƙasar mu Najeriya. Amma in ka duba yadda abubuwan suke tafiya, sai ka ce babu mako, babu wata rana da za a fita daga irin wannan wahalhalun na kowane ɓangare na wannan ƙasar. Yanzu maganar da kake, over 2 trillion, wato sama da trillion 2 an kashe a ɓangaren wuta. Babu wuta, babu dalilin ta. Har yanzu na faɗa maka, abin da muke iya samarwa baya wuce megawatts 4,000, abin da ake iya raba baya wuce megawatts 3,000 ɗin, ƙasa da 3,000 da sauransu. Sannan kuma ka san babu wani tattalin arziki da zai motsa in dai babu wutar lantarki. To a ce an kashe irin waɗannan kuɗin malala gashin tinkiya, a zo a ce babu wuta, babu dalilin ta. Ko a China ka saka wannan misali, ko a America, a waɗannan irin manyan ƙasashe ka zuba irin wannan kuɗin, sai an ga wutar lantarki. To amma ka san cin hanci da rashawa ya riga ya mana katutu a ƙasar, saboda haka ya riga ya yi wa ƙasar da baibayi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Comrade Salisu Gambo Detol ɗan gwagwarmaya ne kuma mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum, ya mana ƙarin haske akan lamarin.
To, almundahana a harkar wutar lantarki a Najeriya asali ta ɗauko tun lokacin tsohon shugaban ƙasa, wato Olusegun Obasanjo, a cikin jamhuriya ta hudun nan tun 1999 zuwa 2007, wanda aka yi zargin cewa ya wawure kuɗi wanda suka kai wajen dala biliyan 16 akan za a samar da wutar lantarki a Najeriya. A lokacin Obasanjo ba a samar da ita ba. Haka lokacin tsohon shugaban ƙasa marigayi Yar'adua, wanda shi ma ya yi 7 point agenda, wanda a cikin 7 point agenda ɗin wutar lantarki tana daga ciki, wanda a nan ma aka wawure kuɗaɗe wanda ba a san ina aka yi da su ba. Haka kuma lokacin Ebele Jonathan, a lokacin aka sayar da ita kanta kamfanin wutar lantarki wanda ya koma Power Holding Company. A lokacin nan ma an fitar da kuɗaɗe da dama wanda har yanzu ba a san ina aka yi da su ba. Bayan haka kuma muka zo kan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda shi ma a lokacinsa an yi abin da aka yi. A lokacin Fashola ya zo ya yi, inda aka nemo wani kamfani wanda ake ce da shi Sunrise, wanda ake tunani zai haɓaka wutar lantarki a Najeriya tare da samar da wata wadatacciya a Mambila, wanda shi ma Fashola ya zo ya gama abin da ya yi, ko wajen ba a share ba.
Abin jira dai a gani shi ne a cikin wannan shekarar wutar lantarki za ta tsaya da ƙafarta tare da ganin ƙara farfaɗo da ƙananun masana'antu a arewacin ƙasar nan. To, ƙarshen rahoto na musamman kenan na wannan lokacin daga shafin jaridar Inda Ranka. Haka zalika za ku iya bibiyan mu a duk inda kuke a faɗin duniya a adireshin mu na yanar gizo a www.indaranka.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok, ko kuma a adireshin mu na YouTube Inda Ranka TV. Sunana Kabiru Basiru Fulatan nake cewa mu wuni lafiya.